Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya sa kwana biyu kuka ji mu shiru a wannan tasha mai albarka ta Kundin Shahara. Mutane da dama suna faɗa cewa rashin uwa ya fi komai ciwo, amma ban fahimci asalin abin da ake nufi ba sai yanzu da abin ya zo kaina. Allah Ubangiji mai yadda ya so da bayinsa ya karɓi rayuwar mahaifiyata a ranar Asabar da ta gabata bayan ta yi fama da rashin lafiya. Ashe dama haka ake ji idan aka rasa mahaifiya? Hajiya ta samu kyakkyawan ƙarshe, amma ta bar mu da kewa wadda ba ta da ƙarshe har sai lokacin da mu ma muka koma ga Allah. Mahaifiyata ita ce farin cikina. Babu wanda na shaƙu da shi a duniya kamar ita. Duk abin da za ta yi kafin ta kira kowa sai ta fara kirana. Duk da cewa mu bakwai ne 'ya'yanta da muke a raye, kuma dukkan 'yan uwana yayyu ne a gurina. Sai ƙanwata guda ɗaya da take mace. Sannan gaba ɗayan mu uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, wanda shi ma mahaifinmu Allah ya masa rasuwa tun ina ƙaramin yaro. A ranar da Hajiya za ta rasu ma, kafin rasuwarta, ita ce da kanta ta ɗauki waya ta kira ni, take ce min na zo rashin lafiyarta ta tashi. Bayan mun zo an saka mata ruwa drip, sai take ce min a cire mata wannan ruwa saboda amfaninsa ya wuce. Abin da yake faranta min rai shine yadda ta samu kyakkyawan ƙarshe irin wanda kowane musulmi yake fata, domin kuwa Allah ya karɓi rayuwarta a yayin da ta furta kalma mafi tsada da daraja, wato kalmar shahada. Tun Hajiya tana furta kalmar shahada kowa yana ji, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, har ta dawo bakinta ne yake motsi tana ci gaba da furtawa. Sannan kuma bayan kalmar shahada da Hajiya ta furta a lokacin da za ta koma ga mahaliccinta, ta rasu ne a sanadiyar ciwon ciki, wanda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wanda ya mutu a sanadin ciwon ciki to ya yi shahada. Ban taɓa zubar da hawaye mai yawa a rayuwata ba kamar na wannan lokaci da Hajiya ta tafi ta bar mu a wannan duniya. Amma kuma nakan ji daɗi idan na tuna yadda ta samu kyakkyawan ƙarshe irin wanda kowa yake fatan samu. Bugu da ƙari kuma a yanzu haka muna cikin watan Zulhajji, wanda a cikinsa ne Allah ya karɓi rayuwar Hajiya. Saboda yau da nake wannan magana Hajiya kwananta 6 kenan da rasuwa, wanda a yau muna 23 ga watan Zulhijja. Kuma wannan ma wata ni'ima ce da za mu gode wa Allah a kai. Ina addu'ar Allah ya karɓi shahadar mahaifiyarmu Hajiya Maimuna Sale, kuma mu ma Allah ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe irin nata. Allah kuma ya jiƙan dukkan iyayenmu da 'yan uwanmu da dukkan sauran musulmi baki ɗaya. Amin ya rabbal alamin. 'Yan uwa, muna neman addu'ar ku, muna barar addu'ar ku, ku sa mahaifiyarmu a cikin addu'a. Daga ƙarshe ga wani ɗan gajeren bidiyo bayan an binne Hajiya. Allahu Akbar.
Na'am. Har wani. Amin ya Allah. Amin ya Allah.